Je ya bi abubuwan da aka faɗa, sannan daga baya kuma sai a ƙara zama, sai a ci gaba da tattaunawa. To afwan malam.
Ijaba.
Na'am.
Ni bayanin da nake tun a farko na faɗa, akwai matsalar da take zan iya ba da amsa. Misali, na ce ittifaqi, kai kuma kana cewa ijma'i. Na ce a wai bisa bi takadiri take na faɗa, kuma na ce ga inda magana take, ana buƙata kuma zan nuna ta. To ai algata malam, ai abin da yake faruwa, to ai duk wani rawi, duk rauninsa sai an duk rawun da ka sani, duk rawun da ka sani, duk rawun da ka sani, duk bacin shaidar da aka yi mai, in ka matsa da bincike sai an samu wani ya ware ya wanke shi. In muka bi ta wannan ka'idar da hadisi sai mun karɓe su.
Wato kamar bayanin da ne a farko yana ganin
Haka duk rawun da ka sani, duk ingancinsa, har Buhari a cikin nan ma na yi masa babi, akwai wanda suka soke shi, kuma jarhi da ta'addid din Ibnu Ma'in, Abu Hatamin Arrazi da ka faɗa, da Abu Zur'a a gun Buhari ba su ka ba ne, kuma yana nan a littafi a rubuce. A gun su Buhari ba su ka ba ne, wanda yanzu ka kafa mun hujja da su ana.
Ba na kuma mutu daga mawdu'i ba.
A wai bisa takadiri an alaga ta malam.
Bayanan da za a yi su ma.
A wai misali, an san cewa Buhari a gun Ibn Abi Hatamin fasidul aqidati la tasihu riwayatu anhu.
Ba Ibn Abi Hatim ba, Abu Hatim ma mai Ibn al-Hanzali.
To ya faɗa ya wai misali.
Shi ma bin Haya az-Zuhri ne ai.
Akan ne.
Batun lafazin Qur'an makhluq.
To ya wanke ruwayoyinsa da ya karɓa, ya wanke ruwayoyinsa da ya karɓa.
Malam, ba na so buɗe wannan.
To ai kaga ai mana kai ka buɗe shi.
Ba na so buɗe wannan layi.
Ai kai ka buɗe.
Mun bar mawdu'i kenan malam.
Ah, to shine ai kiran da nake.
Mun bar mawdu'i.
Idan muka buɗe yanzu za mu ɗauko, idan na ce ittifaqi.
Mun bar. Yanzu misali cewa al-ittifaq da al-ijma.
Al-ittifaq.
Idan muka ce za mu yi tafsirin su, sai mu ɓata lokaci.
A ba ɓata lokaci, dan babu saɓani. Ai ba saɓani. Ai da ta'arifin ittifaqi alga ta malam, ba saɓani.
Sannan mun fita daga Mun fita daga
A ai wannan magana ita ma za buƙatar tahqiqi. Akwai saɓani tsakanin malamai gun ta'arifin ittifaqi da ijma'i.
Ce maka akwai saɓani. Ba na nufin wannan. Abin da nake nufi, ka fahimci magana ta zuwa gare ka akan cewa na ce kamar ka ce ijma'i.
Ah, to mutum nawa ka kawo yanzu wanda ka ce sun wanke shi? Ni na ce muttafaqun ala ba'fi, mutum nawa ka kawo? Amma a koma littattafan a gaba a ga ittifaqin da na faɗa.
Abin da nake buƙata kenan, Allah ya
Da na ce ko ijtama al ulama ko ijtumi a ala da'afihi, sai ka ɗauko ka ce ga mutum biyu ko uku su ba su yadda ba.
Sai ba da wani abu ne wanda
Amma na ce ita ko muttafaqun ala da'afi, kenan akwai ishara ga cewa ba kowa ne ya faɗa ba.
Abin da nake to, amma to a nan me ya kamata kin mana yayi a wannan tarifin na kaga sai ka ambata ragowar kenan.
A'a, ai so menene ma'anar ambata raguwar? Me ma'anar ambata raguwar? Ai abin da ittifaqi
Rahimahullah ta kaman kalbi a fadar malam.
A faɗa ta ne?
A wai misali.
Bai kalbin balaga ta wani littafin nan fa suna nan.
Malaka la fahimta magana ta mala.
To.
A mala kar ka yake mala. Mala don Allah muke abin nan mala.
Na'am.
Karka yake mala.
To.
Malam, don Allah muke abin nan. Abin da nake nufi, ai ba batun kalbin nake magana ba. Batun da ke cewa na ga maganar, me yasa ban fara bujuro da ita ba?
Domin ita ce nukuda. A kan ta nagara.
Afwan, wato mallima ina zuwa. Ina zuwa. Wato Allah shiga wata malam.
Kuma ita ce mafi haɗari.
Allah shiga mata malam. An samu kuskure guda ɗaya.
To.
Musamman ta ɓangare na.
Na'am.
Rashin tsara wannan zaman nan bisa wasu dawabit wanda ya kamata mu tafi a kansu.
Haka ne.
Wanda wannan shi yasa na matsa malam da waya tun a ɗazu don in ji ko da wasu abubuwa da wasu bayanai.
Wannan haka malam, waɗannan abubuwa, waɗannan bayanai.
Malam ka buɗe baki.
Ce su yanzu haka.
Kace duk abin da muka shirya shine.
Dawabit na ce a
To yanzu ina gani a abin da nake fahimta daga ɓangaren kamala, in ba daidai ba ne kuma a gyara. Waɗannan matsalolin kamar yadda malam ya ɗauki littafi ya bani, na je na karanta. To ni ma in kawo su, in ma a rubutun in bashi.
Yafi.
Ya je ya ba su ya bibiya.
Yafi.
In yi su alabashi daga baya sai a zo a sa lokaci a zama a yi tarihin su.
Yayi.
Ni haka nake fahimtar ka.
Na baka abu rubuce, kai ba rubuto min kai ma.
Kawo wannan a liman malam ya faɗa yanzu, ya faɗa abin da shi ne mafita, gaskiyar magana.
Na faɗa.
An samu matsaya
Assalamu alaikum. Akaraka lahu. Ni ina ganin ina
Malam wancan ma da na kawo ne Da na kawo malam na ga su kamar duhu ya sa ya bari maka ai shakin can ne zakin ne.
Akaraka. Akaraka lahu. Ni ina ganin kamar mun bi wani mataki a hankali a hankali mun sauka daga abin da ya kamu na asali ga baki ɗaya. Ni a fahimta ta. Lokacin da Malam Alkasim ya yi waya da Malam, kuma Malam ya bamu lokaci, mun dawo daga tafiya muka zo nan kai tsaye. Malam Alkasim ya faɗi wasu daga cikin matsalolin da za a tattauna. Ni a tunani na dama idan aka yi faɗi unwani abin da za a tattauna a kai, ko da wani hadisi ne ko ita matsalar ce ga baki ɗaya, to kowa zai yi bincike a kai. A ina zo, a'a, ba wai ne dole a yi ba, wai abin da muka zo da farko kenan. Idan aka yi wannan to za a zo a halale mas'ala guda ɗaya. To amma daga ai ban je ƙarshe malam, aka rauka afuwan. Sai malam Alƙasim ya ce kun yi waya daga ƙarshe. Sai malam ya ce yawa, sai malam ya ce shi abin da yake gani, tunda shi nasa mas'alolin a wajensa ya riga dukkaninsu ya rubuta su, abin da yake daidai a wajen malam ya rubuta su a littafi. To kaga idan wani ya zo ce ba haka bane, kaga wannan sun fi komai sauƙi ma, shi malam yayi bahasin sa.
Ai
Eh, ina zuwa.
Abin da ya faɗa yake mai tawa.
Eh, a akar kallah, akar kallah ba na Allah ga wata na fahimta. Ni ina ganin akar kallah abin da ya kai mu gabaki ɗaya, kamar shi Malam Kasim ya zo ne ya kare wasu littafai guda biyu. Wancan wanda aka ce asali muzakkira ce da kuma Tuhfatu Saniya ɗin can. Shi kuma Malam Kasim ina ganin
saboda sauƙi aka rufe nan.
Ina ganin ba wai ya zo ne ya kare wannan ba. A'a, yadda aka ce ya duba littafinka, ka ce ya duba matsalar da ya gani a cikin littafi, ita za a tattauna a kai. Shi ba ruwansa da cewa wa aka yi wa raddi, ba wannan ne a kansa ba. Na'am.
Sadda aka rubuta, ka gani kudar shi abin da mutum ya faɗa shi zai sa ka saiti kai kuma kan abin da zaka bincika ka faɗa. Ai ka gani kudar yadda maudu'in ya dinga sauya kansa da kansa. Da na san Malam Alƙasim me yake bahasi a kai sadda ya je ke bahasi, sai in ci gaba da bahasi kan wannan abin na fiyan au isbata, amma ban san me yake bahasi, ban sani ba sai da ya kawo mun. To kaga a take abun a lokacin aka kawo mun magana, kuma a lokacin zan mata ba mun adalci ba, tunda shi yayi bahasin sai kawo mun, yayi bahasi ya kawo, ni ma nayi bahasi kan abin da ya bahasi. Barakallah.